Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasin na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin bayani da muka yi mecece jihadi, sannan kuma mun yi dogon bayanai akan suwa za a yaƙa, yaya ake yin jihadi, a yaushe ake yin sa, insha Allah ta'ala. A ci gaba da karatunmu, malam yake cewa: wa amma ghanimal muslimuna bi ijafin fa ya'khudhu al-imam khumsahu wa yuqsimu al-arba'ata al-akhmasi bayna ahli al-jaysh. Wato hukunci ne zamu karanta akan ganima. Idan aka ce ganima, shine abin da kuka fito kuka samu bayan kun gwabza faɗa tsakaninku da abokan adawa. Akwai abin da za ku samu, abin da za ku ribato daga gare su, na daga dukiyoyi, gidaddaji, gari, kayan sakawa, kayan hawa da duk wani abin da yake wato riba ce a gare ku. Yaya za a yi? Duk wani abin da kuka fito kuka gwabza tukunna kuka samu a matsayin riba, to fa imam zai kasa wannan abin nan kashi biyar, sai ya fitar da kashi ɗaya, kashi hudun kuma sai ya rabawa sojojin da suka yi yaƙi. Wannan shine ka'ida, saboda Allah madaukakin sarki cewa yayi: wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'an. Wannan shine ka'ida na farko a musulunci. Sai malam ya ce: wa qasmu zalika bi baladil harbi aula. Sannan za a raba abin da aka samu na daga ganima a garin da kuka yi wannan yaƙin na shine yafi, ba wai za ku kawo gida ne kafin ku raba ba. Wa inna ma yukhammasu, lallai fa a sani za a raba abun nan kashi biyar ne. Wa yuqsamu ma ujifa alaihi bil khayli war rikabi wa ma ughnima bi qitalin. Za a raba abin da aka yi yaƙi aka samo da dawakai, da kuma kun hau abin hawa ne, bi ma'ana kun hau doki ne kuka je kuka yi wani yaƙin nan, ko kuma kun tafi ne a ƙafa, ko kuma abin da kuka samu bi qitalin, da yaƙi, wannan duka za a raba shi. Wala ba'sa an yu'kala min al-ghanimati qabla an yuqassama at-ta'am. Babu laifi abin da kuka farauto, abin da kuka samu daga ganima, in har abinci ne, babu laifi mutum zai iya tattabawa, kamar yadda hakan ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ku ɗan ci abinci. Sannan wal alafi liman ihtaja ila zalika, abin da ya shafi abinci da kuma abin sha, babu komai, wannan za ku iya ku ci kafin a raba. Amma fa duk mutumin da ya ci ko ya ɗauka daga dukiyan ganima kafin a raba, fa sai ya zo da ita, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa ma kana lin nabiyyin an yaghul wa man yaghul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Wannan ayan ya sauka ne a sanadiyyan guluwi da aka yi daga kayan ganima. An sace abu na ganima kafin a raba, suke ganin ko dai kaza ne. To don haka sai Allah ya saukar da cewa duk mutumin da ya ɗauki wani abu na dukiyar mutane kafin a raba, to fa lallai zai zo da abin da ya sata a ranar gobe kiyama. Sai ya ce: wa inna ma yusamu liman hadara alqital. Lallai fa za a raba wannan ganiman ne ga iya kadai waɗanda suka halarci yaƙi, aw takhallufa anil qital fi shughli muslimun, ko kuma ya kuɓuta bai samu ya je yaƙin ba a sanadiyar yi wa musulmai hidima, to wannan shi ma za a raba wannan ganima nan da shi. Sai ya ce: min amri jihadihim, irin mutumin da al'amarin jihadi ne yasa wato bai fito ba. Wa yushamu lil maridi, hakanan za a raba wannan ganiman nan ga wanda yake shi mara lafiya ne, bai samu ya je jihadin ba, an samu ganima, tabbas da yana nan lafiyayye zai tafi. Ko wanda yake jinyatan mara lafiya, kamar da ya faru ga Sayyidina Uthman, bai samu ya halarci yaƙin Badar ba sakamakon iyalin shi ba lafiya, amma bayan an samu ganima an raba ganimar har da shi, saboda mai hali na rashin lafiya. Ai da lafiyansa ne ba abin da zai hana sa fita. Sannan wa yushamu lil maridi lil farasir rahisi, hakanan dokin da yake bai da lafiya, mutum ne ya fitar da dokinsa sai dokinsa ya jikkata, to in aka zo za a basa Yake da doki, wannan dokin nan bai da lafiya, sakamakon haka bai iya yayi wani abun a zo a gani ba a jihadi, shi ma wannan mutumin nan za a basa. Wa yushamu lil farasi sahmani wa sahmun lirakibi. Haka nan mutumin da yake da doki, mutumin da yake mahayin doki ya fita jihadi, to irin wannan mutumin za a basa kaso guda biyu. Kaso na farko nasa ne, kaso na biyu kuma na yayi wa abin da yake hawa hidima, bi ma'ana doki, mota, mashin, keke, duk abin da ka san kana hawa ne kafin ka je jihadi, to wannan abin nan shi ma za a baka ka fitar masa da wani abin da yake na gyare-gyare ko kuma na abinci idan ya kasance abu mai rai ne. Sannan wa sahmun lirakibihi, sannan akwai kaso ɗaya ga wanda yake, wato shine bayan da muka yi kenan, mutumin da yake mahayin doki za ba sa kaso biyu, sannan mutumin da yake tafiya a kafa za ba sa kaso ɗaya. Wala yushamu li abdin wala li imra'atin wala li sabin. Hakanan ba a yi wa bawa rabo, sannan ba a yi wa mace rabo, sannan ba a yi wa yaro ƙarami rabo na wato ganima. Illa an yutiqa as-sabiyyu allazi lam yahtalim al-qital, sai dai fa shi yaron nan da bai kai balaga ba, in yana da iko zai iya fitowa ya je ya gwabza, to wannan abu babu komai. Wa yujizuhu al-imam, imam shine zai tabbatar masa da hakan. Wa yuqatilu, sannan zai je yaƙin, fa yushamu lahu, sannan kuma za a ba sa rabonsa, za a ba sa kasansa na ganima da aka samu a yaƙin da aka je. Wala yushamu lil ajiri illa an yuqatil. Haka nan mutumin da ka ɗauke sa haya dan yayi maka yaƙi, to ba za ka ba sa kasonsa ba sai ka tabbatar cewa ya yi wannan yaƙin nan. Wa man aslama min al-aduwwi ala shay'in fi yadihi min amwalil muslimin fa huwa halalul la. Duk mutumin da ya musulunta yana da dukiyar musulmai a hannunsa na yaƙi ko na ƙwace, bayan nan sai ya musulunta, to wannan dukiyar na halal ne a gare sa, ba sai kun ƙwace abin ku ba. Wa man ishtara shay'an minha min malil aduwwi, duk mutumin da ya siya wani abu daga dukiyan abokin adawa, lam ya'khuzuhu rabbuhu illa bisaman, to fa ba za ka karɓi wannan abun nan ba har sai ka ba da kuɗi. Ka siya abu a hannun abokin adawa bayan ya musulunta, to wannan abun nan bai zamanto halalci a gare ka ba fa sai dai za ka siya wannan abun nan da kuɗinka. Wa ma waqa fil maqasim minha fa rabbuhu ahaqqu bithaman. Duk kuma wani abun da ya faɗa cikin ganima bayan an raba dukiya, sai kuma ka kalli abun ka, muƙaddara doki ne ko mota, bayan kun yaƙi da su sai wannan abun nan aka raba, to in har an riga an raba, to fa in har kana so wannan abun ne ya komo wajenka, lalle fa za ka siye shi. Amma wa ma lam yaqa fil maqasim, duk wani abun da bai faɗa cikin rabo ba, fa rabbuhu ahaqqu bihi bila samanin, to me shine yafi cancanta da wannan abun nan ba tare da sai ya biya kuɗi ba. A nan wajen hukunce hukunce guda biyu ne. Na farko, kun je kun gwabza yaƙi da abokan adawa, shi dama abokin adawan naka akwai motanka a wajensa, muƙaddara da mota, akwai motanka a wajensa. Bayan kun yi wani yaƙin nan sai kuka ci galaba a kansu, sai wannan mota ne ya zamanto ganima a wajen ku ko musulmai. To kai da kake musulmi, sannan gashi motanka ya zo maka a matsayin ganima, in har ba a raba wannan ganiman nan ba, to motanka za a ɗauka a baka ba tare da ka biya komai ba, shikenan abinka ya dawo maka gida. Amma fa ba a ƙaddarar maka da motanka ba sai bayan, ko kuma baka ce wannan motanka ba, ko kuma baka wajen, bayan an raba wannan ganiman tukunna sai ka ce la, wannan fa mota ta ce, to fa yana hannun wanda aka riga aka bawa, sai dai fa ka karɓa a wajen shi idan ka biya sa. Wannan shine abin da yake sauwaƙaƙƙe. Sai malam ya ce wala nafala illa min al-khumsi ala al-ijtihadi min al-imami, babu ƙari akan abin da kuka samu na daga ganima sai bayan kun fitar da wannan abun nan kashi 1/5, bi ma'ana kun raba shi biyar. Abin da yake nufi a wannan gabar, da kuka je kuka yi jihadi sai kuka samu ganima, wannan ganima nan za a kasa shi kashi biyar. Muka ce sai ku fitar da ɗaya, sai wannan guda huɗu nan a rabawa su sojojin da suka yi yaƙi. To a nan wajen da aka ce za a bawa waɗanda suka yi yaƙi kasonsu na daga abin da suka samu a ganima, to fa akwai ƙari. To ba a yin ƙari sai bayan an kasa wani abin na kashi biyar. Wala yakunu zalika qabla al-qasmi, sannan hakan baya tabbata kafin a yi rabo. Baya yiwa imam ya ce na Cire abu kaza a cikin dukiyar na ba wani, wannan baya yiwuwa. Amma bayan an yi rabo, zai yi imam ya yi ƙari akan waɗanda ya san sun yi bajinta, sun yi jaruntaka, sun yi wato gwarzantaka. Wasalabu minan nafal, idan aka ce asalab shine yin ƙararruka akan abin da aka samu, to wannan kyauta ne, babu komai. Wa ribatu fi fadlun azimun, sannan yin riba, idan aka ce arriba shine tanadi ma abokan adawa, wannan abu ne wanda yake mai falala. Wa kazalika bi qadri jawfi ahli zalika al, wannan ana yin sa ne gwargwadon wato tsintan 'yan gari, wato gwargwadon yadda 'yan gari suke tsintan kansu a halin yaƙi. Wannan shine yadda mutum zai tanadi kansa, yadda mutum zai tanadi kayan yaƙe-yaƙe. Sannan wa kasratu taharruzi min al'aduwi, sannan idan ya kasance ana yawan kai musu farmaki, iya gwargwadon tanade-tanade za su yi. In har za su yi tanadi su kare kansu, su kare addini, su kare mutuncinsu, wani abu ne wanda yake da falala sosai. Wala yughzi bi ghairi izini abawaini, sannan ba a fita yaƙi ba tare da izinin iyaye ba. In ka san yaro ne kai, in har iyayenka ba su baka izini ba, ko kai babba ne, in iyayenka ba su baka izini ba, to wannan ba a yin sa. Illa an yafja al'aduwwu madinata qaumin, sai dai fa in kafirai ko abokan adawa sun zo su lulluɓe garinku, to wannan ko an baka izini ko ba a baka ba, dole zaka fita ka kare garinku, ka kare addininku, ka kare mutuncinku. Wa yughrizuna alaihim, daga nan mutum zai fita ya je yaƙe su. Fa faradun alaihim daf'uhum, wannan wajibi ne akan kowa da kowa su tunkurar da abokan adawa, kar su zo su afka muku. Wala yusta'zanu al-abawaini fi misli zalik, iyaye ba a tambayan su wajen neman izini idan har ya kasance kafirai sun zo sun lulluɓe ku, sun zo sun kewaye muku gari. Wallahu a'lam. Abinda muka faɗa da dai Allah ya ba mu lalansa, kuskure ma ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.